Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labarun ƙasashenmu na cewa Niger, alhamdulillah, passport na biometric na zamani na AES Niger za ta fara hiddawa. Sannan kuma akwai babban magana a bisa kan wannan passport da bisa ma carte biometric na kuka 'yan ƙasa. Ƙasar Chadi ta cire visa, izinin shiga daga duka ƙasashen Afirka daga farkon shekara mai kamawa. Amma menene bambancin cire visa da Chadi ta yi da kuma cire visa ko kuma visa kyauta da Ghana ta yi, idan kuna tuna kwanakin baya? Da risala mai ƙarfi wanda Burkina Faso ta aika a diplomasiyance ga Union Africaine a lokacin da shugaban kwamishin na Union Africaine ya sauka a Burkina Faso, da sauran labarun ƙasashenmu. Sai zancen tsaro. Ai Mara, dakata dakata, wasu labari ne kake ba da yanzu? Ina ruwanka, ina ruwanka da wasu labari? Na tattara labaru na, na ɗauki lokaci, yanzu ka zo ka dame ni. Mene ne? A tunda akwai labari mana mai muhimmanci na aikin sojawanmu da suka yi, na kace-kace da suka yi ma 'yan ta'adda, musamman ma a wajejen Tillabéri. Akwai wani wuri da ake kiran shi Tabarbare. Kullum akwai matsala a wurin, ni nake so in tambaya. To gaskiya ne, labaru ne masu muhimmanci, labarin aikin sojawa, dole 'yan ƙasa su sani na ƙoƙari da soja suke. Amma kai uban ba da labari, sai ka je kai ka ba da labarin sojawa insha Allah. Ni na gama da wannan. Ok, shikenan. Ka gama ba da labarin, ni na zo in yi amma édition spéciale suke cewa da Faransa ko? Mu ba da labari na aikin sojawan mu insha Allah da babban nasara da suka yi. Ka gama. Je ka dai, je ka ka shirya naka labarin, sai an jima. Babu ƙasa da zata girku ba tare da tsaro ba. Alhamdulillah, akwai wani kwamiti da ake kiran shi Haute Autorité pour la Consolidation de la Paix. Ofishi ne wanda yake jagoran shi babban general namu na Niger, kuma kullum aikin su ƙoƙarin da suke a zamna ana sasantawa tsakanin 'yan ƙasa, ƙabilu da ƙabilu, ƙauye da ƙauyuka, unguwa da unguwa, da a tabbatar da zaman lahiya a Niger. Dare da rana aiki ba su tsayawa, sun cimma wata nasara babba a wajejen Gaya a region kin Dosso kenan, da aka zamna aka sasanta a Gaya tsakanin Fulani da Dandi. Wani abu ne wanda kullum muke jinjinawa na cewa in dai za a iya zamna a sasanta, a saurari juna, a gane juna, a kawo zaman lafiya, wannan ya ma fi ƙarfin yaƙi da muke yi da bindigogi, tunda idan zuciya ta so juna, mun yarda da cewa mu zamna cikin kwanciyar hankali kamar yadda muka saba a ƙasar mu Niger, tsaro da zaman lafiya da bunƙasa arziki insha Allah zai zo. Jinjina ga duka ma'aikatan Haute Autorité pour la Consolidation de la Paix, jinjina ga gouverneur na Dosso, jinjina ga kuma su jagororin wa'innan ƙabilun biyu wanda suka zamna aka sasanta. Da fatan mu gani kwanciyar hankali ya yaɗu a cikin duka ƙasar mu Niger insha Allah. Sai daga passport, kamar yadda yawancin mu mun gani a jiyan nan ranar 16 ga wannan wata na July, General Tchiani an je an fara mushi passport, ya zamanto shine ɗan ƙasa na farko, shugaban ƙasa shine ɗan ƙasa na farko an je za a hiddo mushi passport biometric na zamani kenan na ƙasashen mu na AES. Matsalan passport wanda ta damu duka ɗan Niger, ko wanda yake ciki yana so ya yi ta, ko wanda yake waje passport ɗin shi ya ƙare yana so ya sake. Muke fatan yin passport kin nan ya zamanto cewa kayayyakin da suka zo, na'urorin da suka zo, za su ba da dama ga ƙasar mu Niger a riƙa hiddo passport a lokaci ba tare da watanni da yawa na jira ba, ko daga 'yan Niger da suke ciki ko daga 'yan Niger da suke aiko ana yi musu passport. Da kuma zancen carte biometric. Ita kanta carte biometric yanzu kusan ya fice wata guda dai da aka yi maganar carte biometric, amma har yanzu akwai 'yan cikin Niger kin wanda suke cewa ba su gan shi ba ma, ba su san ina ake yin shi ba, wanda a cikin Niamey ma akwai wanda suke cewa su ma suna son ma su yin, amma ba su san ina za su zo ba. Muke fatan hukuma ta samu hanyoyi na communication. Communication abu ne mai matuƙar muhimmanci. Communication kuma haƙƙin ɗan ƙasa ne, hukuma ta riƙa bayyana mashi, musamman ma yanzu muna maganan harkan takardu na 'yan ƙasa, harkan takardu wanda dole sai mun tabbatar da su don mu kawo tsaro a ƙasarmu. Muke fatan program na carte biometric nan za a yaɗa shi a cikin duka jihohi na Niger, za a hiddo program na sensibilisation don a jayo kan 'yan ƙasa su riƙa yi, sannan kuma har 'yan Niger da suke ƙasashen waje. A yanzu magana da muke, akwai babban matsala ga 'yan Niger wanda suke bi ta Mali zuwa shiga Senegal. An hana su su riƙa shiga Senegal tare da tsohon carte. Har suka ce ma sun gaya ma hukuma ta mu, ambassade mu ta Niger a Mali sun sani kenan, Niger hukumar mu ta sani. Yanzu kuma daga Senegal sun fara kenan, daga baya sauran ƙasashen su ma za su ce tunda AES sun yi carte biometric, ba za su bar kowa ya shiga ba tare da wancan ƙaton littafin namu. Muke fatan za a gaggauta A sauƙaƙa kuma yin carte biometric da fasfor kin. Muke fatan mu fara ganin zarganiyan shi insha Allah ga duka wanda za su buƙaci yin fasfor a ƙasar mu Niger da kuma wanda suke ma ƙasashen waje, a samu hanyoyi da a sauƙaƙa musu kamar yadda muka gani Mali da Burkina kin sun sauƙaƙa.